Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, 1 ga watan Disamba, watan 12, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce, Hakkin Krista ga jama'ar zamantakewa. Hakkin Krista ga jama'ar zamantakewa, inda an ba mu karatu na daga Matta Sura 6 aya 1 zuwa 4. Matta Sura 6 daga aya 1 zuwa 4. Ku yi hankali kada ibadarku ta zama ga ganin ido, domin in kun yi haka ba za ku sami sakamako wurin Ubanku da yake sama ba. Wato, in za ka yi sadaka, kada ka yi kwakwazo yadda munafukai suke yi a jami'u da kuma kan hanya don dai mutane su yabe su. Gaskiya nake faɗa muku, sun sami iyakar ladarsu kenan. Amma in kana yin sadaka, kada hannunka na hagu ya san abin da hannunka na dama yake yi, domin sadakarka ta zama a asirce. Ubanku kuwa da yake ganin abin da ake yi a asirce zai saka muku a bayyane. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Matta Sura 6 aya 3. Matta Sura 6 aya 3. Amma sa'ad da kake yin sadaka, kada hannun hagunka ya san abin da hannun damanka yake yi. Mati Sura 6 aya 3. Amma sa'ad da kake yin sadaka, kada hannun hagunka ya san abin da hannun damanka yake yi. Bari mu ji fassarar sako da Ubangiji Allah ya bayar a yau. Kaunataccen Ubangiji, wayansu mutane na iya tunanin cewa hakkin Krista ga jama'ar zamantakewa, wanda a Turanci ake kira Christian Social Responsibility, CSR, ra'ayi ne na ƙarnin nan 21. Wato, ana gani kaman abu ne wanda a wannan zamani ne aka fara ita, amma wannan ba haka ba ne. Hakika wannan CSR, wato hakkin Krista ga jama'ar zamantakewa, ta kasance tun zamanin Tsohon Alkawali. Ina ƙarfafa ku a karanta littafin Firistoci Sura 19 aya 9 da 10. Littafin Firistoci Sura 19 aya 9 da 10. Bari mu karanta wannan domin mu samu ƙarin bayani. Za a gani cewa daga wannan littafin cewa alhaki na zamantakewa ya riga ya kasance cikin dokoki, wato na shuki da girbi a tsakanin ‘ya'yan Isra'ila da kuma ta wurin ‘ya'yan Ibrahim, waɗanda suke ‘ya'ya ne na bangaskiya, wato ‘ya'ya na ruhaniya, ni da ku kenan. Kaunataccen Ubangiji, sa'ad da kuke ciyar da matalauta, kuna yi wa kanku hidimar kuɓuta ne. Wato duk wanda ya ciyar da matalauci, ba matalaucin yake taimako ba, amma yana taimakon kansa ne domin a mori albarka ta kuɓuta. Hakika Zabura Sura 41 aya 1 ta ce, ga duk wanda ya yi haka, Ubangiji zai cece shi a lokacin wahala. Zabura Sura 41 aya 1 ta ce, duk wanda ya taimaki matalauci, Ubangiji zai cece shi a lokacin wahala. Walelen kuɗi ne, na jiki ne, ruhaniya ne, ko kuma na aure ko matsalar sana'a, Allah zai cece ku lokacin da kuke taimakawa marasa gata. Wato, ko da cikin wani hali muke da damuwa, Ubangiji shi mai taimako ne, muddin mu ma muna bin umarninsa, muna taimakawa talakawa da kuma marasa gata. Kaunataccen Ubangiji, sa'ar da gauruwa ta Zarafat take ba annabin nan abincinta na ƙarshe, Ba za ta iya sanin cewa za ta samu ceto daga ‘yan uwa na shekaru 3 da rabi na gaba ba, don kanta da iyalinta ba. Abin nufi shine wannan gwauruwar Zarafat ta ba da abincinta na ƙarshe ga annabi Iliya, haka kuma ta samu rayuwa. Da so samu ne, da na so mu mai da hankali akan Tabita ko Dokas, domin za mu ga a Ayyukan Manzanni bisa ga irin taimako da take wa gaurayen mata, tana taimaka musu, ba wanda ya sani sai ran da ta mutu. To a ranar nan ne aka fahimci cewa ita mai taimako ce. Kuma mun ga cewa a ƙarshenta Ubangiji Allah ya mayar mata da ranta bisa ga irin taimako da take yi wa talakawa. Kaunataccen Ubangiji, Zabura Sura 41 aya 2, Zabura Sura 41 aya 2 ta kuma ce Ubangiji zai kiyaye waɗanda suke tunawa da matalauta, ya kuma raya su. Don haka, idan ana son tsawon rai, ɗaya daga cikin tabbatattun hanyoyin samun tsawon rai ita ce ta baiwa talaka, wato ta taimakawa talakawa. Karatun Littafi Mai Tsarki na yau yana gaya mana yadda mafi kyawun aiwatar da aikinmu na CSR a gaban Ubangiji. Hanyar Allah ta CSR ta yadda ban ma neman yabon mutane kamar mutanen duniya ke yi, musamman a lokacin da ‘yan siyasa ke son kurin mutane. Sa'ad da muka yi ayyukan agaji kuma muka gayyaci kafofin watsa labarai su watsa shi don mu sami yabo daga duniya, muna yin hannun riga da abin da Yesu yake so kai tsaye kenan, wato muna saɓawa dokar Yesu akan ayyukan agaji. Kaunataccen Ubangiji, an gargaɗe mu kada mu yi kamar masu siyasa. Duk abinsu suna yi ne domin a gani, ba wai suna yi domin taimako ba. Kuma irin wannan suna yin shi domin su nemi ra'ayin mutane su samu kuriyarsu. Ga Kirista bai kamata mu yi haka ba. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta a cikin sunan Yesu, amin. Na yi magana da yawa game da wannan irin hali, wato na taimako don ganin ido, daga cikin watsa shirye-shirye yayin da bala'in corona ta faɗo mana, wato a farkon shekara da ta gabata. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga Matta Sura 6 aya 2, za mu rasa lada na har abada. Matta Sura 6 aya 2 ya ce za mu rasa lada na har abada sa'ad da muke yin shelar ayyukarmu na agazawa jama'a domin muna neman yabon ‘yan adam. Amma sa'ad da muke yin aikinmu na agaji na zamantakewa ta hanyar Yesu, to ladarmu madawwamiya ce. Za mu ga wannan a cikin Matta Sura 6 aya 4. Matta Sura 6 aya 4 ya ce, "Kuma Ubana da yake gani a sirrace da kansa zai saka muku a sarari." Wato Ubangiji Allah da yake ga ayyukan agaji da ake yin cikin sirrinci zai ba da albarka a sarari, wato a bayyane. Masoyi, ku tuna matalauta da kewaye da ku, ku tuna da matalauta da suke kewaye da mu, haka kuma da marasa gata. Kuma a tabbata an sanya murmushi a fuskar irin waɗannan mutane ta hanyar biya musu buƙata ko kuma taimako. Mu tuna muna watan 12, lokacin da muka samu kyautan Ubangiji Yesu Kiristi wanda ya zama mai cetonmu. Bisa ga irin wannan ruhu, mu ma mu zamanto masu kawo murmushi ga fiskokin jama'a. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin wannan, amin. Yayin da muke yin hada-hada haka, kada mu manta mu yi shi ta hanyar Kristi, ba abin a zo a gani ba, amma abin a taimakawa jama'a ne. Allah zai albarkace kowane yayin da ake yin haka a cikin sunan Yesu Kristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka mai da hankalinmu a yau addu'a ce, addu'ar kuma na cewa: Uba, yayin da nike yin abin da ka nema a gare ni a yau, ina roƙonka ka taimake ni kada in rasa albarkata cikin sunan Yesu. Ya Uba, yayin da nake yin abin da ka nema a gare ni a yau in yi, ina roƙonka ka taimake ni kada in rasa albarka cikin sunan Yesu. Addu'an nan mu fahimce shi, za mu iya muna yin abin da Ubangiji Allah ya ce mu yi, amma muna yin sa ta hanyar ganin damanmu. Wannan bai cancanta ba. Idan Ubangiji ya ce mu yi abu, mu tabbatar mun bi umarninsa, mun bi kalmarsa, mun yi daidai yanda ya umarce mu. Bari Ubangiji Allah ya ba da zarafin morar wannan. Amin. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, mun shiga Habakuk, za mu karanta littafin Habakuk gabaki ɗaya. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, mun shiga Habakuk, za mu karanta Habakuk gabaki ɗaya. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan sabuwar wata, kwanan farko cikin wata na ƙarshe, watan Disamba shekara 2021. Bari wannan wata ta zama mai albarka, mai alheri, mai kuma wadata. Bari mu tuna da 'yan uwanmu yayin da muna tuna da zuwan Yesu Kristi cikin duniya. Mu nuna kauna, mu baza kauna a cikin sunan Yesu. Kada kuma a manta, cikin wannan wata ne za a fara bita na ƙarshen shekara wanda RCCG take yi. Za a fara shi ne daga 6 har zuwa 10 na wannan watan Disamba. Za mu iya mu kalla ta na'ura. Idan kuma muna so mu kasance masu hallaruwa ne, za a yi shi ne tsakanin titin Iko, kilomita 46 tsakanin titin Iko da Ibadan, inda ake kira Redemption Camp, wato matsugunin fansassu. Bari Ubangiji Allah ya ba mu zarafin moran wannan. Bari wannan wata ta zama mai alheri, mai wadata. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
Lord, you are my help. Lord, you are my strength. Lord, when I be cold, I will never be afraid. Lord, you are my love. Lord, you are my life. You are my reward, and forever I'm a winner. I'm a winner.